Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani ne, Mubarak M Sani TRK mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokinku na rayuwa, wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko mazajen da ya kamata ku aura, ko kwas na karatun yaranku, da sauran shawarwari dai wanda in kun bi insha Allah za a samu buɗi da ɗaukaka. Kuma wannan shawari muna ba wa musulmi, muna ba kirista, muna ba kowa. In dai kai mutum ne za mu iya baka insha Allah. To, kamar yadda kuka sani a baya mun yi bayanin aurarraki da dama, da wanda suke kawo talauci da wanda suke kawo buɗi, da wanda dai ga su nan kala-kala mun yi su. To, yau za mu yi bayani ne akan auren mai suna wato Umar da mace mai suna Faɗima. Duk Umar ɗin da ya auri mace mai suna Faɗima, in dai ya kasance yana yin harkan canji ko ya kasance harkokin kasuwanci yake na juya kuɗi ko da yaushe, ko aikin banki, dai zamana dai juya kuɗi yake yi, ko irin su sana'an POS ɗin nan da dai sauransu. To in Allah ya so ya yarda zai tara dukiya mai yawa mai albarka wanda Allah kaɗai ya sani. Kuma wannan aure ana samun haihuwan ‘ya'ya maza mafi yawanci. Ɗaya ɗaya ne za ka samu mata suna fin yawa, amma mafi yawanci maza suna fin yawa. Kuma Allah yana kawo dukiya a ciki ba wai na wasa ba fa wannan haɗin auren. Matuƙar wannan ma'auratan suna addu'a. Amma Umar da Faɗiman su kasance, ko ita idan Faɗiman ce za ta nemi mai suna Umar ta aura, to ta kasance kasuwanci take, ko shi ɗin kasuwanci za ta ɗora shi idan zai zama mijin Hajiya. To idan kuma Umar ɗin ne zai nemi Faɗiman, ya tabbatar da cewa harkan juya kuɗi yake, kasuwanci yake, shi ne sharaɗi. Ba lalai ba ne don kana Umar malami ka je ka auri Faɗiman ka samu kuɗin ba, ba lalai ba ne in dai ba sabgan kasuwan kake ba. Yawwa, ko kuma kana wani mawaƙi ko wani, ba lalai ba ne. In dai ba Allah ya sa ka gama kafuwa ba ne a sabgan ka, ko da yaushe kana cikin kuɗi ne a sabgan ana jujjuyawa, to shi ne kawai. Sannan kuma wannan aure akwai albarka a ciki mai tarin yawa da ɗimbin yawa wanda Allah kaɗai ya san alkhairi da ke ciki. Shi ne dai na ɗaya a cikin aurarrakin da suke kawo kuɗi. Eh, shi ne namba na ɗaya a auren da yake kawo kuɗi ba na wasa ba. Eh, wanda da yawa ma muna kiran wannan aure injin buga kuɗi. Kuma za ka samu komai macen ta mallaka za ta iya ba shi mijin mafi tari. Sannan kuma wai shi wannan aure kafin a yi shi fa ana shan gwagwarmaya. Wani ma idan mai gajiyawa haƙuri ne zai iya cewa ya fasa. Eh, zai iya cewa ya fasa saboda gwagwarmayar da ke ciki. Saboda wani zai iya fitowa daga cikin iyayenta ko iyayensa ya nuna baya so, ko wata ta fito. Auren da ƙyar yake yiwuwa. Ko kuma a dinga zuwa shi mijin mai neman aure ɗin, shi Umar ɗin, da tsegumi kala-kala, ai wannan da yake neman ta ba ta da kaza, ba ta da kaza, ai ba a yarda da tarbiyyanta ba, kaza kaza, ai ta kawo mai da gulma, kuma duk ƙarya ce. In ya bibiya duk ƙarya ce. Eh, to in ba ya da gaske ba sai ya biye ma wannan gulman ya je a fasa wannan aure. Sannan kuma aure ne wanda yake wani kuma yakan zo ne da rashin lafiya ma kafin auren, ya taho rashin lafiya ba kuɗi, ana yi kuma ya haure. Wani kuma yakan zo mai da kuɗin daga baya ma, ko bayan auren ma ka ji shi kaman an ci birki. To wannan ana maka haƙƙi ne, za addu'a ake buƙata. Wani duk ana samun irin wannan. Wani ya ce a to ai ni kuma Umar ne gashi kuma na yi auren kuma ba, a'a, addu'a ce, baka addu'a. To amma in dai ana addu'a, kuma aure ne wanda ko da an jefe ka zai koma kan wanda ya akwai dafa'i auren. Jifa baya tasiri insha Allah in dai mutum na addu'a. Sannan kuma aure ne wanda yake Akwai da zaran matan ta fara haihuwa, to fa kuɗi zai fara zuwa sosai. Kamar yadda muka faɗa auren Naziru da Hadiza, eh, haka shi ma yake. Ana haihuwa kuɗi na ƙara bulbulowa. To saboda haka shi kuma wancan auren biyar ne, mun yi bayaninsa a bidiyon baya. To da haka muke sanar da masu buƙatar a fidda musu, a bincika musu nasu, za su iya tuntuɓar mu, ko masu buƙatar bincika musu aurensu ko sana'a ko kwas na karatu ko sunan da za a sa ma jariri wanda aka haifa ba a riga an fidda ba. Sannan kuma masu buƙata a fassara musu tafin hannu za su iya turo mana ta WhatsApp ko kuma su kira su gaya mana ga hannu. Da masu buƙatar fassarar mafarki, sannan kuma masu buƙatar zobe na ɗaukaka, na farin jini da kwarjini da kariya. Ga shi akwai mai aiki ɗaya, mai aiki uku, mai aiki ɗari ba ɗaya. Yana dai ayyuka kala-kala ne, mai ayyuka kala-kala yake wannan zoben. Kuma muna ƙara tunatar da kuma shi kadimin da ke cikin mai aiki ɗari ba ɗaya zai za su rinƙa kawo maka kwastomomi. Duk wata hanya da za ka samu ɗaukaka za ka ga Allah yana haɗa ka da yardan Allah. Sannan kuma kamar yadda muka ga duk wanda suka kalla bidiyon mu su mana liking, su sharing, su following don mutane su amfana, kuma a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 10 a duk bidiyon mu muna sanarwa. Sannan wanda suka samu dama su karanta hailala 284. Sannan kuma duk wanda su san suna bin mu haƙƙin su ba mu cika musu alƙawari ba, sun ba mu kuɗin su, da Allah su kira su mana tuni. Kuma muna kawo muku wannan karatuttuka ne daga gidan Sheikh Malam Sani Mai Ishiriniya Kano. A wannan shi kuma muna kiransa komi da ruwanka. Eh, ana sha a nono ko madara ko zuma ko shayi, sannan ana wanka, ana kuma hayaƙawa, yana dai abubuwa da yawa. In Allah ya yarda kana aiki da shi za ka dinga ganin alkhairai fiye da tunani, da farin jini da kwarjini da ɗaukaka. Duk masu neman ɗaukaka harkan kasuwa, waƙa, fim, malanta, menene, in Allah ya yarda kun aiki da wannan, mallakan miji, mallakan mata, mallakan saurayi, mallakan budurwa, bazawari, bazawara, ubangida a kasuwa, ubangida a siyasa da dai sauransu, da kuma abin da ya danganci abubuwa dai da yawa da karya sihiri duk yana yi. Wannan sabulunsa ne, akwai na sabulu, wannan kuma akwai na turare, shi ma za a aiki da shi. Wannan kuma kafi ne na gida, ga masu buƙata za su iya sawa a gida. Insha Allahu Allah zai kiyaye gidansu daga sharrin mutum da na aljan. Allah kuma zai kawo musu buɗi a wannan gida da albarka ko gari, in Allah ya yarda, ko abin hawa. Sannan kuma duk bayanansu dai a taƙaice muke yi. Sannan kuma kamar yadda muka gaya muku, wannan bayanai da muke ilimi ne, kuma ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi yufassilu ayati liqaumin ya'lamun. Shi al-hisab ɗin nan a nan ne muke fidda duk wata lissafi da ka gani. Duk wani abu da ka ga muna yi nan dukka a lissafi yake. Duk wani ƙere-ƙere da za ka ga ana yi na ci gaba dukkan lissafi ne. To Allah subhanahu wa ta'ala duk wasu masu hasashen yanayin da za ka gani dukka a lissafi ne. Dukka dai astrology ne ake aiki da shi. Shi yasa babban baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu a rayuwa na ci gabanmu, to gaskiya lissafi ne ita ce kan gaba. Saboda haka ba za mu tsawaita ba, akwai dai bayanai da muka yi na sharhin ayoyin da dama a baya, to mukan dai kawo ne saboda wasu da ba su san abin cewa ilimi ba ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ma zo da shi a Alƙur'ani, wasu za su zata ƙila ƙirƙira aka yi kawai ana haɗi ne ƙila ko comedy ne ko wani barkwanci, a'a, ilimi ne. Kuma alhamdulillahi jama'a da dama da ba su sani ba suna ta fa'idantuwa. Kuma duk abin da muka faɗa insha Allah in ka bibiya za ka samu, in ka san wasu ma'aurata ko wani kasuwanci da mu ɗora wasu za ka samu abin haka yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Al'umma ku zo yau ga wata cibiya.